Kafar sadarwa ta zamani, musamman ma na Facebook da WhatsApp, na ɗaya daga cikin kafofi da matasa a yanzu kan ƙulla soyayya har ta kai su ga ƙulla aure bayan sun cimma yarda da juna, mafi akasari bayan sun ga juna a zahirance. Faruwa haka da aka tabbatar ya sa 'yan kwanakin nan wata matashiya, Rahama Nasir, ta bayyana a shafinta na Facebook inda suka kulla soyayya da saurayin da ba su taɓa haɗuwa ba a zahirance, har ta kai su ga saurayin ya aika mata da sadaki ta akaunt ɗinta bayan ya buƙaci ta aika masa. A yunƙurinmu domin jin ta bakin matashiya da suka kulla zancen aure ta kafar Facebook bai cimma nasara ba. Akan haka ne muka ji ta bakin wasu 'yan mata kan wannan batu.
Ra'ayina akan wannan al'amari, maganan gaskiya akwai ganganci. Saboda duk mutumin da zaka aura ya kamata ka san tarbiyyan shi, ka san yaya yake, daga ina ya fito, ya asalin shi yake, wani irin mutum ne ma shi a karan kanshi. Shin zaka iya zama da shi na rayuwar aure ko kuwa? Saboda shi aure ba abun wasa ba ne.
Gaskiya wannan ba wauta ba ce, kuma ina ganin suna karuwa da juna, tunda ya za a yi namiji ya ce tura min account number ki, bai taɓa baki kuɗin kayan kwalliya ba, bai taɓa baki komai ba, bai miki hidimar komai ba, kawai ya baki.
Ba su taɓa haɗuwa ba, duk ta Facebook aka yi wannan abu.
To ai tunda aka turo miki sadaki za a iya turo miki kuɗin rayya zafi, kawai ki ce a tura mishi account. Shi ma ai yaron dai kawai dai ƙarami ne gaskiya, bai kamata a ce ya ce wai sadakin ta ba kuma ya bata ita har ta yadda ta amfani da kuɗin ta. Wannan akwai lauje cikin naɗi a cikin maganar nan gaskiya.
San juna amma ta Facebook. Ba su taɓa haɗuwa zahira ba.
Amma ai ba face to face ba. Yanzu zan iya ɗora hoto na a matsayina na mace ina chatting da ke a Facebook ne fa. Ni mace ce in ɗora hoton namiji kuma in ta ɗora hotunan maza. Ya shi nan hotuna yanzu in kina so kika yi downloading zaki samu hoton mutum ɗaya fun guda 100. Ki ce ke ce to wata irin rayuwa ce wannan.
Wata uwa, Hajiya Duduwa Dauda, ta kalli wannan batu a matsayin sakaci na iyaye wajen lura da 'ya'yansu, musamman ma mata.
Wani lokacin akwai sakaci na iyaye, saboda za ki ga yarinya a cikin gidansu, misali ɗakinta daban, ɗakinta daban, ita uwa ɗakinta daban. Musamman ma a ce ta isa aiki, komai da kanta za ta share ɗakinta ta gyara. Kin ga uwan nan ba dole ta shiga ɗakinta bare har ta san ma me take yi ba. Ita ta tafi can ɓangaren ta, ita ma yarinya tana ɓangaren ta. To yawanci wayoyin nan da ake ma sai dare fa. Ya kamata ba sai namiji zaka sa ido a kansa ka ga yaushe ya shigo ya kwanta, yaushe ya fita ba. Ita ya macen wannan da kuke tare, ita ya kamata ma a ce kana kula da ita.
Koya matsayin wannan aure yake a ta mahangan addinin Musulunci? Mun zanta da kwamandan Hisba ta jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya ce aure ba abun wasa ba ne.
To aure dai a musulunci yana da sharaɗi guda biyar. Na farko, mijin da matar da za su yi aure. Na biyu, waliyin matar da zai ɗaura mata aure. Na uku, sigar karɓar aure da bayarwa, misali ya ce ina so a ce an baka. Na huɗu, sadaki. Na biyar kuma shaidu. To idan aure bai cika waɗannan sharaɗin guda biyar ba, ba a ɗaukansa a matsayin ingantaccen aure. So kin ga idan mutum ya ga mace yana son ta ko tana son sa a hanyar wannan kafofin sadarwa, to abin da ya kamata su yi sai su gaya ma iyaye, ta gaya wa mahaifinta cewa ta ga wani mutum kuma an yi bincike an tabbatar mutumin kirki ne, ba da wasa yake ba.
Kafar sadarwa.
Da haka sai a tura waliyinsa, shi kuma waliyinsa ya zo su yi magana. Shine ma ai mace za ta yi daraja. Mace kawai ka tsince ta a Facebook ko WhatsApp, kaga a nan zaka batta.
To ita ta kawo wali, shi ma ya kawo wali, duk da dai ta waya suka yi.
Waye waliyin? Waye waliyin? Ai wali shine babanta ko ɗanta ko wanta ko ƙaninta wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sama wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya da babanta da ƙanin babanta da wan babanta da ƙaninta da wanta da ɗanta ma, duk waɗannan suna iya ɗaura mata aure. So in ba su ba ne suka ce sun ba da aurenta ba, ai kin ga an yi aure babu wali, kuma wala nikaha illa bi waliyin, ba a yin aure sai da wali.
Na tambaye shi ko akwai yunkurin da hukumar ta Hisba ke yi don daƙile yawaitan faruwar haka? Malam Aminu Daurawa ya ce.
Mu ma muna da ƙoƙarin ƙirƙiran wani site wanda zai dinga haɗa aure. Mun kira shi kiran.com. Kiran shine ko nikah.com, amma shi ba aure ba ne, hanyar bayyana kamar irin masu dalilin aure ɗin nan.
Kamar yadda Turawa suke yi.
Yauwa, kamar yadda Tura Larabawa suna yi, ƙasashen musulmi da yawa suna yi. Mace ta saka bayaninta, ni ce wance, shekara ta kaza, na yi ilimi a fanni kaza, kuma ina son miji mai siffa iri kaza wanda yake zaune a guri kaza. Duk ta bayani. Shi ma ya saka har da group jininsa, AA ne, SA, AS ne, SS ne, saboda genotype ɗin nan. Sai amma zai zama under control, mu muke kula da wannan abu. So in mutum ya gani akwai lamban wayan mu, idan ya kira mu za mu kira matan, mu kira shi su zo gaban mu su haɗu. Idan sun amince suna son juna, mu kuma sai mu sanar da waliyai.
Wato kamar dalilin aure ne a zamanance.
Ya ja hankalin iyaye da su lura da yadda 'ya'yansu ke amfani da wayoyi a yanzu, duba da yadda rayuwa ta canza, tare da jan hankalin matasan da su ji tsoron Allah a ayyukan da suke aikatawa. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.